الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
وفي صفته يخطو تكفعا ويمشي هونا.
Ya zo a cikin Ya zo a cikin siffar shugaba sallallahu alaihi wasallama a wajen sha'anin tafiyarsa, wato yana yin taku gaba-gaba sallallahu alaihi wasallama. Sannan
ويمشي هونا.
Kuma yana tafiya wato da nutsuwa, da nutsuwa yake tafiya.
كأنما ينهض من صبب.
Kai ka ce yana gangarowa ne daga tudu.
وفي الحديث الآخر.
Ya zo a cikin wani hadisi daban.
إذا مشى مشى مجتمعا.
Don shugaba sallallahu alaihi wasallama yana tafiya, zaka ga yana tafiya a gabaki ɗaya, ba wai tafiyar masu rauni ko malalata ko wani masu larura ko wani duk ba irin wannan ce tafiyarsa ba. In ka ga tafiyarsa, to tafiya ce ta sadauki wanda yake mai azama, to irin tafiyarsa kenan.
يعرف في مشيته أنه غير غرد ولا وكل.
A cikin tafiyarsa ana gane cewa ba ƙosawa a cikin tafiyar manzo Allah. Ka san da zaran mutum ya gaji, to tafiyarsa tana nuna wannan tafiyar mai gajiya ce. To in ya fara tafiya, daga farkon tafiyarsa zuwa ƙarshe baya canja tafiya, haka yake tafiyarsa gabaki ɗaya. Sannan kuma wala wakilin, ba alamar kasala a cikin tafiyar manzo Allah.
أي غير درج ولا كسلان.
Ai ba mai kosawa ba ne kuma ba mai kasala ba ne a cikin tafiyarsa, a cikin himma yake sallallahu alaihi wasallam.
وقال عبد الله بن مسعود.
Sayyidina Abdullahi dan Mas'udin ya ce:
إن أحسن الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Mafi kyan shiriya ita ce shiriyar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Duk abin nan da kaji ana faɗa, to abin da ake nufi ba wai ka ji kurun ba, kai ma ka dinga kwatantawa. Kuma abin mamakin, ba wai in ka kwatanta shi kenan kai iya abin ya tsaya a kanka ba ne. A'a, kuma yanzu in dai kai koyi da annabi a cikin kowace ɗabi'an nan da aka faɗa, to akwai annafahatul ilahiyya da su dinga zuba a kanka. Baye bayan Allah ne ba iyaka, Allah zai ta aiko ma da su. To.
وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما.
To wannan shine nan sai na Abdullahi dan Mas'udin ya faɗa. Duk wani abu a duniya, in dai kana son ka samu original ɗin mai kyan, to ka bincika ka gaya manzo Allah yayi. To kenan tafiya ce ka ji ta shugaba. Ko da yanzu wannan tafiya da aka ce ka annama yan haɗu min sababin, to wannan sai dai kai kwatanta iya kwatantawarka, amma tafiyar annabi ba wanda zai iya kwatantawa. A ba dama. Ka san ko a makarantar boko, a tsarin karatun boko, sai a ce wannan aljanibin nazari, ɓangaren nazariya ce. Yanzu gashi ai nazariyan muka karanta yanzu, shugaba ga yadda yake tafiya, to iyakacin mu wannan gurin. Amma wannan theory din, aljanibu tadbiki, wallahi dai ka haƙura ka yi iya taka kurin. Amma ko ga ka gashi ka ga yana wannan tafiya, kai ba za ka iya irin wannan tafiya ba, saboda tafiya ce babu alamar yinta a ƙasa a sannu-sannu, a gaba ɗaya gaba-gaba ike tafiya. Kuma sannan kaka manta an ce shi tafiyar tasa zari almishiyati, ba da ya ɗaga ƙafa yake ajiyewa kusa da ƙafarsa irin tafiyar masu takama ba, a'a, can gaba yake sa ta. To.
To kuma sannan ga sauri, sannan kuma ga nutsuwar da baka taba ganin nutsuwa ba idan ana tafiya irin wannan nutsuwar. To wannan kaga an haɗa kishiyoyin juna guda biyu. An kai ne kake yin wannan sai a ce to wane ko wata larura ta same shi, ko an shiga larurar taɓin kai ko wani abu. Amma shi shugaba, Sayyidina Abu Huraira ya ce ba ka ganin abu mai kyau a duniya irin shugaba yana tafiyan nan. Ya ce kuma mu ɗin ba wai a guje muke bin sa wani lokacin malam, amma sai ka ga ba za ka taɓa ganin abu mai kyan nutsuwa irinsa in yana tafiyar ba kuma. Da kaga wannan mu'jiza ce, baiwa ce, asraru ne na Allah da ya tattara masa. To shine nan sai ni Abdullahi dan Mas'ud ya ce duk abu mafi kyau a duniya shine shiryan manzon Allah. Yadda kaji an ce yana shan ruwa, to kai ma ka sha ruwa irin haka. Yana sa tufafi, ka sa tufafi irin haka. Yana gaisawa da mutane, yana yin sallama ga mutane, yana sadar da zumunta, yana yin haƙuri, yana yin juriya, yana yin tawazu. Duk kakka manta, kai ma ka kwatanta hakan nan. Gashi a jiya an faɗa cewa mai yawan shiru ne shugaba. To yi ƙoƙari ka mallaki harshenka. Da yawan surutu ba a samun hasken annabi. Ƙwarai, a yi tab magana babu sassautawa, ko kuma a je a afka cikin maganganun da a ƙarshe in an tashi babu wani amfani walau a duniya ko a lahira. Irin zaman da muke yi na majalisa, kaga ba yi da fa'idan nan. A zauna a yi awa 3 ana magana, amma a ƙarshe in kowa ya tashi ya ce sai gobe, wannan maganganun gaba ɗaya babu wacce za ta amfane ka ko a lahira ko a nan duniya. Sai dai ma idan an yi zancen wani kuma a ce an samu zunubi da sauransu. To kaga shugaba mai yawan shiru ne. Sannan kuma wato majalisinsa majalisu hilmin, mazaunin haƙuri ne, mazaunin kunya ne, mazauni ne na alkhairi. Sannan kuma ba a zancen mata a mazaunin annabi. To da za ka kwatanta haka kai ma a naka majalisin, sai ka dinga jin hasken Allah yana sauka a gurin. Ƙwarai. To.
وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما.
An karɓo daga Sayyidina Jabirul Ansari, Allah ya ƙara yadda a gare su.
كان في كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم ترتيل أو ترسيل.
A cikin zancen manzan Allah akwai tartil. Kaji fa tun da Allah ya ce, wato a cikin wannan Ƙur'ani ya ce da shi warattilil Ƙur'ani tartila. Idan za ka yi karatun Ƙur'ani ka jeranta karatun jerantawa. To ba karatun Ƙur'ani ba ma, zancen sa na yau da gobe ma jerantawa ne. Tartil ne a jere yake sallallahu alaihi wasallam. Da ya faɗi magana sai mutum ya dinga jin magana tana sauka a cikin ƙahon zuciyarsa. Don haka shi sa sirrinsa kenan. Ko zancensa ake yi, in dai akwai jauharin mahabbarsa a tare da kai, wallahi sai ka nutsu. Sai ka samu nutsuwa, ka yi shiru, ka fara jin kuma wani munajati yana kewayawa a zuciyarka. Saboda ambatansa kurum, sallallahu alaihi wasallama.
قال ابن أبي هالة.
Sayyidina Hindu ɗan Abi Halata ya ce,
كان سكوته على أربع.
Kawaicin annabi a bisa dalilai ne guda huɗu. Wannan shiru ɗin da yake baya magana da yawa, to dalilai huɗu ne suka sa ike yin haka.
نعم. على الحلم.
A bisa juriya da haƙuri. Ka san akwai zantukan da kake yi, tsananin masifar zuciyarka ce ta sa kake yin su. Ko? Har mu akan ce ma masu hikima suna cewa warahatu makarubu sarirati an yi fushi. Hutun mai bala'in zuciya shine ya amayar da abin da yake zuciyarsa. To sai da lujudi duk abin da fushi zai sa ya faɗa ba zai faɗe shi ba. Sai ya shiru. La haula wala quwwata illa billah. Wani fa idan ya makure abin da yake faɗa, faɗuwa zai yi suma.
Wai bai faɗi abin da yake zuciyarsa ba, abin ya man nauyi a zuciyarsa. To shi shugaba ba haka ba ne. Duk abin da zai faru ko an yi wani abu a ce a zo a yi magana, wane mai i kaza yayi kaza, to maimakon a yi wannan shiru yake yi kur. To wannan mukami ne babba da 'yan uwa za a ɗauki wannan da an huta mala.
Sallallahu
Ko kai yanzu ka sa kanka a mizani, akwai maganganun da za su taho inda za ka lura da ita kan ta fito ka auna ka gabata da fa'ida, ishiru. To ka ɗau alal hilmi kenan. To maimakon kana yin shiru ɗin daga fada Allah za a yi kuma wani haske ya zuba a zuciya.
Allahu akbar.
Ƙwarai.
Allahu akbar.
To kaga na farko kenan.
Wal hazari.
Na biyu, manzo Allah idan wannan kawaicin nasa yana yin sa ne alal hazar, a bisa ita kanta maganar ma in ya faɗe ta me za ta haifar. To wannan dalilin sai ya sa da yawa waɗansu maganganun ba zai faɗe su ba. To balle kai wanda shi fa shi ne ya fi kowa hankali a duk duniya. Shi Allah ya ce da shi ma anta bi ni'imati rabbika bi majnun. Kai ne ka fi kowa hankali a doron ƙasa. To tare da wannan kaifin hankalin nasa, duk maganar da zai faɗa kuma taka tsantsan yake yi, yaga in ya faɗe ta wani tasiri za ta yi a cikin al'ummar da yake rayuwa, wani tasiri za ta bari a baya idan ya bar duniya ita wannan magana. To na biyu kenan.
Na'am. Wat taqdiri.
Sannan dalili na uku da ya sa shugaba baya yawan magana, in zai maganar ita kanta maganar ma sai ya auna ta tukunna, ya ga ita kanta maya take ita kanta maganar, ya a'auna lokacin da wa kuma za a gayawa. Ko wani ya zo ya ce kai mun wasiya ya Rasulallah, sai ya bashi ansa. Wani kuma daban ya zo sai ce ni ma ya masa irin wannan tambayar, sai ya bashi ansar da ba ita iba wani jiya ba. Wani ma izo ya masa irin wannan tambayar ya bashi ansar da ba ita iba wa biyun can ba. To kaga takadiri kenan. Ka kalli ma wai shin ma wanda za ka gaya wa maganar ya cancanta ka gaya mar ko bai cancanta ba. To takadiri, in dai za ka yi wannan takadirin, to ba za ka yi wasa ba a cikin magana, ba kuma za ka yi surutu ba kai ba gindi ba. To.
Wattafakuri.
Dalili na huɗu da ya sa shugaba baya yawan magana, saboda tunanin Ubangiji. Allahu akbar. Malam, kana cikin wannan halara ta tafakkuri akan ganin ajaibu na Allah. Malam, ina za ka yawan magana? Ba za ka yawan magana ba. Ba za ka yawan magana ba. Wasu zantuka ne za su ta shiga zuciyarka. Allahu akbar. Sai mutum ya dinga ganin ayoyi na Ubangiji da yawa. Shine nake gaya wa 'yan uwa wata kalma da Malami su mai dala'il ya gaya mu. Ya ce wata rana suna zaune da shehi a nan rumfa. Da azahar shehi ya yi alwala za a yi sallah. To yi ne sai ga wani yaro ƙarami ya wuce. Sai shehu Alharazimi yake cewa da shi mai dala'ilu, yanzu rigarka za ta yi wa yaron nan daidai? Ya ce a ba za ta yi masa ba. Kai za ka iya ɗaukan tasa ka sa a jikinka? Sai ya ce a'a ba za ta yi ba. Sai ce to shi kenan ba komai.
Subhanallah.
Magana ta tsaya daga nan. Kaga wannan wani tafakkuri ina wata duniya ne, shi wanda ake wa tambayar yana wata duniya daban. Ya watakila wani zancen ake ta yi daban da tunaninnika. To in har Allah ya baka wannan damar, to ka huta da wannan surutun na duniya ma gaba ɗaya.
Allahu akbar. Qalat Aishatu.
Yanzu ka duba masifin da ake fama da su a duniya, in ka lura mafi ƙarfi ba magana harshe ce take sawa a tashi ba mabamai ba, a tashi bindigogi, a tashi komai gashi nan. Yanzu nan harshe sai sa ka fara ganin hayaki yana tashi. To da za a yi haƙuri a ɗau wannan sha'ani na shugaba, sai ka ji komai duk wata ƙura ta kwanta.
Nana Aisha, Allah ya kare da gare ta, ta ce:
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحدث حديثا لو عده العاد أحصاه.
Nana Aisha ta ce shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin magana, to wannan maganganun da yake yi in ya fito daga safe zuwa faduwar rana, da mai irga magana zai irga adadin zance nawa annabi ya faɗa. To kaga ai ba a yi magana da yawa ba, amma a haka duk maslahar duniya sai da ya faɗe ta, duk musibar da za a gamu da ita a duniya sai da ya faɗa, duk adadin sunayen mutanen da za su yi jagorancin al'umma bai bar duniya ba sai da ya faɗi sunayensu. Kaji fa, tunda wannan hadisin ai kaga shi sai na Huzaifa cewa i duk mutumin da zai kama ragaman mutum 300 ko 200 ko 150 ya yi musu magana ko i jagorance su kan wani abu, da manzan Allah i wannan huɗu ba a wannan ranar sai da ya faɗi sunan mutumin nan kowaye shi a duk faɗin duniya fa gaba ɗaya. Ya faɗi sunan inda zai rayu, ya faɗi sunan uwar da za ta haife shi, ya faɗi sunan uban da zai haife shi. Wannan kuma kenan. Sannan ta wannan shafin kuma inda za ka zauna ka dinga irga maganganunsa, za ka ce yau kalma kaza manzo Allah ya faɗa daga fitowar rana zuwa faɗuwar ta.
وكان صلى الله عليه وسلم يحب الطيب والرائحة الحسنة.
Sannan shugaba sallallahu alaihi wasallama yana son turare. Kaga faguminsa ya fi almuski kanshi. To amma tare da haka kuma sai ya ɗauko turare ya sa a jikinsa. To shi na sawar ai koya mana yake yi. Kar ka zauna a lalace, kar a ce wai da'iman duk wanda aka ce wannan ya shafi addini ko ustazu ne ko ya shafi sha'anin addini sai a gan shi wani a jirkice kamar mahaukaci. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ba wanda izo da sakafa a duniya sai annabi. Musulmi ƙalubale ne a gare mu gaba ɗaya a ce wai al'amarinmu yau a jirkice yake, wai al'amarinmu yau ba shi da makama. To me muke yi? Ba mu san jagoranmu ba ne yadda yake. Eh, shi ne wanda komai nasa mai kyau ne. To ya aka yi mu namu komai mara kyau ne kuma? To ƙalubale ne babba a gare mu, ƙalubale ne a gurinmu. Za a koyi zaman lafiya a gurinmu, za a koyi komai, saboda shugabanmu shine shugaban kowa, shine shugaban komai. Shi Allah ya tattare komai ya bashi. Shi Allah ya jingina halitta ma dukkaninsu ya miƙa su zuwa gare shi. Sai ka ji kowane annabi fa da mutanensa, amma mu ne annabinmu za ka ji Allah ya ce ya ahalal kitabi qad ja'akum rasuluna. Ko ahalal kitabi mutanen annabi Musa ne fa da annabi Isa, ya ce ga annabi na nan na aiko muku. Amma wannan annabin fa shugabanmu yake nufi, Allah alaihi wasallam. To saboda haka kuma shi shugaba sallallahu alaihi wasallam Allah ya yi shi ne dama haka ya faɗa cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba aiko ka ba sai dan ka zama rahama ne kai ga talikai. Saboda haka yanzu abin da ya rage mana lallai al'umman musulmi, shiriyar annabi ita ta cancanta ta waje ba mu riƙe da kyau, domin duniya ta zauna lafiya, mu ma mu zauna lafiya, mu samu lafiya a zahirinmu, mu samu lafiya a baɗininmu sosai. To shugaba ina son turare. Warra'ihatal hasana, kuma yana son ƙanshi mai daɗi. Shi a jikinsa yana son ƙanshi, a inda ma zai zauna baya so ba a sa ƙanshi ba.
ويستعملهما كثيرا.
Kuma yana amfani da su da yawa. Yasa an kaje ƙanshin shabbakinsa ma ya fita daban. Ko yanzu ka je shabbaki ka shiga, ka je raudarsa ka shiga, aka ji ƙanshin sama da sallallahu alaihi wasallam. A ce da kai samu shara da ta kai cikin tafin hannun nan a farfajiyar nan ga miliyan 1, wallahi duka haƙura da miliyan 1 nan ba za ka same ta ba.
Ba ka same ta ba. Allah ya girmama shi sallallahu alaihi wasallam.
ويهد عليهما.
Kuma yana sawa kuma mutane su dinga yin wannan halayen guda biyu.
Na'am.
Kai kakka zauna da dauɗa, kakka zauna da wari, sannan inda kake ma ya zama tsaftatacce. Yanzu wani ne zai zo a duniya ya koya mana wai tsaftar duba gari, wai tsaftar guraren muhalli? In hakika muna bin shugaba 100% sai an ware ran Asabar an ce ranar wai tsafta ce. Dama shugabanmu ya koya mana tsafta ne shi. Shi babu dauɗa a tare da shi. Ya sa kuma duk sahabbansa da al'ummarsa kada su yi dauɗa. To haka ne.
ويقول.
Yana cewa:
حبب إلي من دنياكم النساء والطيب.
A cikin duniyarku ina son abu uku. Na farko wato aure, ina son wato auren mata. Sannan waɗibu da turare, wannan bin manzo Allah yana son su.
وجعلت قرة عيني في الصلاة.
Sannan kuma an sanya wannan zancen ne dinga zuwa gurinmu lokacin da muke ɗebo abin da shi kakanmu ya bari, Shehu Alharazi.
Allah.
Kuɗi dai ina ji an ce kwandala ɗaya ce ko ya bari a duniya, sai kuma wasu da aka gani ko kaman 60,000 ne, shi ma ɗin lokacin ya shigar halin tafiya zuwa ga Allah ne. Da a ce lafiya yake da safe, to ba za a samu wannan 60,000 ɗin ba. To sai a cikin aljihunsa dai kwandala ɗaya ce tak, amma turarurruka an samu kamar buhu wajen uku saboda koyi da annabi. Shugaba yana son turare, ya kuma yi horo da wannan. To shi ma shi yana daga abin da yake mai kima a gunsa, samu turare. Wannan turaruka duk su aka raba wasu halifa, ka rarraba musu, da kuma yan kayayyakinsa na sawa. To ka gani. Sannan kuma ya ce ai aure, hubbiba ilayya min duniya kuma nisa'u. To ku ai aure, kuma ya ce ai aure kuma a haihu ƙwarai. Na'am. Wa ju'ilat qurratu aini fi sala. Sannan kuma Allah ya sanya sanyin idaniyata a cikin in yi sallah, sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma suka ce a'a, an sanya sanyin idaniyarsa a cikin salatin da Allah yake masa.
Allah.
Sai ce daɗin da yake ji Allah ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Yanzu akwai kasaita da ta kai wannan? Ya ce to wannan akwai sanyin idaniyarsa a cikin wannan.
ومن مروءته صلى الله عليه وسلم نهيه عن النفخ في الطعام والشراب.
Yana daga mutuntaka kyakkyawa ta annabi sallallahu alaihi wasallama shine hannunsa ga barin busa a cikin abinci. Ka ɗauko abinci ka dinga hura shi wai zan ka ci. Ya hana hakan. Da suka duba su ma yan layin kuma sai suka ga ashe akwai sirri babba. Ashe kana busa abincin na akwai ƙwayoyin cuta daga cikinka sai su hau kan abincin. Idan ka ci ƙarshen ta zama guba a gurinka ka halaka. To ka ji ga wannan. To kuma ina kamala malam mutum ya dinga hura abinci sannan ya ci. To ya ce ya hana wannan. Washarabi, da hura abinci, ka bar shi ya huce sai ka ci.
والأمر بالأكل مما يلي.
Sannan kuma ya yi umarni mutum ya ci abin da yake gabansa. Wannan jawami'ul kalimi kenan.
Na'am.
A yanzu an tashi daga kan kwanan abinci, al'akalu, al'amru bil akali min mayali. In dai da gaske ka ba annabi 100% akan wannan, ka saci dukiyar mutane, barawo zai sata? Ko waɗansu da a hukuma akan ce su ne wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, ko su sa yi wannan? Ai tsallake na gabansu suka yi, suka ɗauko na gaban waɗansu. To shugaba ya ce in an kawo abinci, ci na gabanka.
Hey.
Ci na gabanka. Shine wani ɗan uwa suka wani lokaci, ɗan uwanmu ne nan, Allah ya ji kansa, suka haɗu da shugaban ƙasa a wancan lokaci.
Sai shugaban ƙasa bayan sun da yake abokinsa ne, shikenan sai ya ce da shi, wane, na ga baka jin daɗi kuma ina so in baka mukami na gwamnati. Ya ce to amma duk da haka dai za mu ka a kai ka asibiti, kuma sannan yanzu ma kafin mu rabu zan baka mota. Ya ce to na gode. Sai ya ce a kai shi a bashi mota guda ɗaya. Ce da aka kai shi wani rumbu ne na gwamnati, mota ta fi guda 1000 a ciki. Ya ce ba mu halukin da zai in dai ba ɗaukan ka aka yi aka kai ka gun ba, to baka san gwamnati tana da wannan abun ba. Wato duniya ce guda kawai, iya ganin ka motoci ne kurum. In guda 100 aka baka to baka ɗau komai ba. Sai aka ce to shugaban ƙasa ya ce ka shiga kai ta zaɓa sai wacce ka ga ta yi maka daga nan zuwa faɗuwar rana, ka fa zaɓi wadda ranka yake so sai a baka. Sai ituna da wannan magana ta annabi, sai ya ce wannan ta gabana za ku bani. Ba yake nan ba? Kaga ya huta. To wannan magana al'akalu min mayali, ka ɗauke ta ka sa a gabanka. Ƙwarai. Arzikinka ba zai guje ma ba. Shugaba ya ce ka ci na gabanka kurin ya isa. Amma da zarar kaga an tsallaka can, to ba magana malam. Allahu akbar. Duk shugaba ya san halayen mutane, ya san ɗabi'o'in mutane, shi isa ike koya musu haka. Shi isa Allah ya ce in ya zo, huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata. To kaga wannan aikin shine duk lalata dan adam in dai ya biyo manzan Allah, manzan Allah zai koyar da shi waɗannan, sai ya koma kyakkyawan bawa, ya zama lafiyayyen mutum. Amma dan adam in bai gamu da shirya shugaba ba, lalataccen abu ne malam. Wani dan uwa mun je wata walima, sai aka kawo irin wato faranti ƙato, an zuba abinci a ciki da nama mai yawa. Ana ajiyewa yana sa hannu ya ɗauko irin ƙatuwar ledan nan, duk in kwashe naman kai zuba a ledan nan ya ɗaure su, ya saka a gabansa, aka ci gaba da cin abincin. Kaga yanzu ya za ka yi da wannan ran da kuɗin ka ya shigo hannunsa, ko kuma ran da aka yi tsautsayi ya zama ɗan majalisa ko sanata ne shi. A gaban mutane fa yi wannan abin fa, ya kwashe naman nan tsaf ya zuba a leda, saboda shi yake buƙata ya ji daɗin nan, shi bai damu da wa'annan na kusa da shi ba. Ya ɗaure ya ajiye, sai ya ɗan sa hannu ya ɗan ɗebo wanda daga ciki ya haɗa da abincin ya ci. Kaji. To shi sa kaga shine shugaba ne malamin al'umma gaba ɗaya. Baya ga shugaba, to yanzu waye zai iya koyar da wannan in ba shugaba ba? Wa zai daidaita wannan mutumin in ba hasken manzan Allah ba? Sai dai ita salati wannan. Ko a wata jami'a za a koya masa ya daina haka, wallahi ba zai daina ba. To haka ne.
Wal amru bis siwaki.
Sannan shugaba ya yi umarni a dinga aswaki. Ƙwarai, ka dinga aswaki. Wannan aswakin shine kan gaba. Yanzu ba akwai burushi ba da aka zo da shi, to shi shugaba ba burushi yayi ba, aswaki yayi. To a je a auna a gani wanne ne ike barin haƙori lafiya, wanne ne ike zaizaye dasashin ɗan adam. Mu shugaba cewa iya shuddun lissa, shi asuwaki yinsa ina ƙwarara wannan dadashi ya ƙara riƙe haƙori. To ka tambayi wancan kuma, ya ka ga ya zaizaye dasashin kuma, ya ka ji an ce a ce, ya ka ji haƙori ya soma girgidi. Eh, ƙwarai. Saboda haka ka dinga asuwaki, ko kana yin burushin nan ka ɗau asuwaki ya zama shine kan gaba. Ƙwarai, saboda sirrin shi itacen da Ubangiji ya saka wasu asararai a ciki, wanda in ka sa su za su dinga gyara maka bakin naka. Ƙwarai.
Wa in qa'il barajimi warrawajibi.
Yanzu annabin da izo mana da wannan shine wani zai zo ya koya mana wai ranar wanke hannu ta duniya? Shugaba ya ce A jikin hannunka akwai ramukan nan na gefe.
Na'am. Na'am.
Sannan in ka buɗe tafin hannunka akwai wajen tattarewa a bayan 'yan yatsunka.
Na'am.
Manzo Allah ya ce ka kula da su koyaushe, ka dinga wanke abin da yake tsakanin wannan abun. Haffa wannan abun fa shugaba bai bari ba sai da imana bayaninsu. Eh? Har tsaftar baki, har yadda za ka shiga ban ɗaki, duk maslahar duniya shugaba sai da ya faɗa. Saboda haka yanzu in akwai laifi to sai a ce laifi ina gurin wanda muke da'awar cewa muna bin manzan Allah ne. Eh, kar ka saki manhajin annabi, ka bi shugaba da kyau. Wallahi komai zai daidai, komai zai daidai ƙwarai.
واستئمال خصال الفطرة.
Sannan kuma da aiwatar da hisalul fidira, abubuwan nan na fidira ba, shine aski,
Na'am.
Shayi da sauransu, abubuwa na fidira, al'adu na halitta guda 10, wajen aske gashin baki da aske gyara kai da gashin hammata da gashin gaba da tsaftace 'yan yatsu da wanke hannu, duk shugaba ya nuna mana su.
فصل.
Wannan fasali kenan.
وأما زهده في الدنيا.
Amma gudunsa, gudun duniyarsa, ta wannan kuma waye zai iya wannan gudun duniya? Abin sai ya dinga majajjawa da ita duniya. Dama shugaba ne izo da maganinta, shugaba ne izo da maganinta malam. Amma an ba manzo Allah ba, waye yayi maganin duniya? Ai kifar da mutane take, tana tumurmusa su, ta karairaya su, ta kashe su, su mutu ba su san sun shirya ba, su shirya ba. Haka ne. Shi ko shugaba shine Allah ya sanar da shi mecece duniya, ya kuma za a iya zama a wannan duniyar. To shine ya nuna yadda in kai wannan to matsalar duniya ka rabu da ita.
Allah.
Yanzu sai ta kama mutum ta ɗaga shi sama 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 sama, kullum ana jin sa a saman sama. To fa yana mantawa da ranar da zai faɗo duniyan nan, da zai faɗo ƙasa. Wani malami mai hikima ya ce, ko kai shugaban ƙasa ne ko kai gwamna ne, kaga akwai wata al'ada cewa da karen da aka ka shiga ofis ɗin gwamna ko ofis ɗin shugaban ƙasa, sai ka fara arba da hotunan duk shugabannin ƙasashe waɗanda wasu na raye wasu sun mutu, wai duk ba sa nan gaba ɗaya. To shikenan, to wai abin da ake gaya ma fa, kai ma haka za ka zama, kai ma haka za ka zama. To don haka manzo Allah ya nuna ita duniya wato zuhudi ake a cikinta. To meye zuhudin ma tukunna? A gurin shugaba za a koye shi.
فقد تقدم من الأخبار أثناء هذه السيرة ما يكفي.
To kaga ai dangane da gudun duniya na shugaba, a tsatsakin bayanan da muka yi maka na al'adar shugaba da ɗabi'o'insa, ai ka san ɗabi'ar wanda baya son duniya ce. Eh? Wanda zai lulluɓa da bargo kuma a kawo alkyabbu masu yarfan gwal duk raba wa na gurin, kuma kowa ya samu, sai bai ce ni bari in ɗau ɗaya ba, sai ce a kai wa wani, shi ma baya nan, wane ma a kai mar, har suka ƙare gaba ɗaya. To kai fa ya Rasulullahi, ce wannan ya ishe ni.
Allah.
Allahu akbar. To ya kaga gudun duniya ya ƙare ana, kuma sai ya hau jaki ma, sallallahu alaihi wasallama. Saboda gudun duniya, yaro ma in ya kira shi sai ya zo, sai ya amsa masa. Bawa ma in ya kira shi sai ya amsa masa. Duk ɗabi'o'insa gashi nan an faɗa. Dukiya gaba ɗaya sai ya rabar da ita. To in ana son duniya a rabar da ita? Ba za a rabar ba. To.
وحسبك من تقلله منها وإعراضه عن زهرتها وقد سيقت إليه بحذافيرها.
Ya ishe ka ka san cewa shugaba a duniya ba yalwatawa yi ba, karantawa duniya yi. Ƙwarai.
To amma kuma abin yana ta'allaka da zuciya fa. Akwai asararu na zuciya. Duk abin da zai yiwu a gare ka na fili, to ya zama zuciyarka ma ta ɗauki wannan hasken.
Na'am.
Ƙwarai da gaske, kakka zo kana sa tsumma a duniya, kana jin duk waɗannan ƙasanka suke, kai ne gaba da su don kai ne waliyi yanzu. Kaga an faɗi. A lokacin ko silifa ma baka gwara ka ɗau kayan kama masu kyau ka saka. Saboda mai zuciyarka kuma wannan kuma ikon na Allah ne. Wannan kuma ba ɗan adam da zai ittila'i kan wannan. Kamar yadda a zamanin waɗansu suke yi, sai a dinga hankoran abin da wane shi bai faɗi haka ba, sai a dinga lazumta masa cewa haka yake nufi. Shi ko a lamarin Allah ba a yin haka. To ya ishe ka cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama daga karantawarsa a duniya da kaucewarsa ga barin ƙawace-ƙawacen duniya, ga shi kuwa ita duniyar an koro ta zuwa gare shi gaba ɗaya.
وترادفت عليه فتوحها.
Duk buɗe-buɗen duniya a hannun annabi ya samu. Taskokin ƙasa ma suna hannunsa.
إلى أن توفي صلى الله عليه وسلم ودرؤه مرهونة عند يهودي في نفقة إياله.
Har izuwa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati cewa silkensa yana gurin wani mutum a cikin sha'anin ciyarwa iyalinsa.
وهو يدعو ويقول.
Kuma za a ji yana addu'a yana cewa:
اللهم اجعل رزق آل سيدنا محمد قوتا.
Ya Ubangiji, ka sanya arzikin alayen shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zama abinci ne kurun, ba wani more rayuwa da yama-yama ta duniya iri-iri ba.
حدثنا سفيان بن العاصي والحسين بن محمد الحافظ والقاضي أبو عبد الله التميمي قالوا: حدثنا أحمد بن عمر قال: حدثنا أبو العباس الرازي، حدثنا أبو أحمد الجلودي، حدثنا ابن سفيان، حدثنا أبو الحسين مسلم بن الحجاج، حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة، حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها قالت:
Daga Nana Aisha, Allah ya ƙare dagare ta, ta ce:
ما شبع رسول الله صلى الله عليه وسلم 3 أيام تباعا.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama tun da ya rayu a duniya ba a taɓa samun kwana 3 a jere shugaba yana cika cikinsa da abinci ba.
من خبز.
Ta gurasa.
حتى مضى لسبيله.
Har ya koma ga Allah. Nana Aisha ta ce ba a taɓa yin kwana 3 a jere manzo Allah yana cika cikinsa. To ai bai taɓa cika cikinsa a duniya ma biya ƙoshi ba. Ne walan tulfihi fi galibil waqti yashba'u. Bai taɓa cika cikinsa ba. In ya ci abinci kaɗan ya isa. Kaga nan gurin? To mutane, in kuna neman lafiya, in kana so a kulle abin nan fayil ɗinka na asibitocin da ake ta buɗewa yanzu, jari ya yi wa likitoci yawa saboda maganganun rashin lafiya. To asalin inda rashin lafiya yake kaga daga nan gurin. Ka cika cikin ka taf da abinci, ƙiba ta kama ka, ka lalace. Komai sai ya lalace a jikinka. Wallahi, wannan kayan cikin da Allah ya shirya masu, a yadda aka shirya su, an shirya su da kyakkyawan tsari da kuma inganci. To amma ɗan adam in ya dinga barna sai ya lalata kayan cikin nan. Ya lalata su, sun daina aiki, sai sun gaji. Shi kuma shugabanmu ba haka ya ce ba. Ga yadda ya nuna mana. Yanzu ka duba ka ga a yau ba za ka yi motsi ɗaya ba biyu sai ka ji labarin tallan maganin ƙarfin maza. Eh? To me ke faruwa? Me ke faruwa? Duk kafofi yau kowa maganin ƙarfin maza yake nema. Kowa me yasa? Tsallake wannan ƙa'ida ce, wannan jallayin aka taka. Ka daina cika cikin ka da abinci. Kar ka ci abinci sai kana jin yunwa.
Idan ka zo ci, kakka ci da yawa, ka ci iya daidai misali ka bashi. Ana nan ana gangarowa, ana gangarowa, har ran nan na jin wani likita yana cewa, kun ga cin abinci sau uku, ku kiyaye shi, da safe da rana da daddare za ka halaka. Ke to ana nan har sai an gangaro kan wannan shari'a ta shugaba. Saboda haka yau rashin lafiya ta ta'allaka da cin abincin nan da ake yi, da cin abincin da ake yi. Kuma abin ma ban tsoron, wasu abubuwan bazo mana su kurin ake, ba a san da me aka sarrafa su ba. To saboda haka muna cikin wani lokaci da ya zama wajibi mu koma kan shiryan manzan Allah cikin dukkan waɗannan halaye baki ɗaya. Kaji shugaba, hatta raunin gani yana ta'allaka da yawan cin abinci. Hatta duka waɗannan matsaloli jikin ɗan adam sai a tura masa abin da ba zai iya da shi ba. Saboda haka sai tsarin jikin sai wargaje, kuma abubuwa su ta shiga inda ma ba a so su shiga. Isa shugaba ya ce shi cikin ɗan adam tafki ne, in ji annabi. Kuma ya ce dukkanin jijiyoyi nan suke zuwa su sha ruwa. Manzo Allah ya ce to ku lura da me za ku zuba a wannan tafkin, don su jijiyoyin da za su ɗebi ruwan da za su sha su watsa cikin jikin, su ɗebi abu mai kyau su tura mu. Ƙwarai haka nisa za ka ji likitoci gashi nan yanzu, Allah saka musu da alheri, suna ta wajahar da mutane, suna ta nuna wa mutane ya ya kamata, ya ya kamata ai, ya ya kamata ai. To in kana son shortcut, yankakkiyar hanya, zo ka bi wannan hanya ta annabi. Ka taba abinci kaɗan ya isa, za ka ji komai yana koma daidai yadda yake. Za ka ji komai yana komawa, matsaloli suna komawa. Maganar basir ɗin nan, me ya jawo shi malam? Ai ka taka jan layi ne. Idan baka taka jan layi bai, na ruwanka da wani basir? Me ya basir zai zo ya kama ka? To shikenan, kuma baka daina wannan tafka abincin a cikinka ba, kuma kana ɗebo wani magani kana zuba kuma a cikinka, jikin da yana ƙara hautsunewa har yanzu, wanda shi kuma ba maganin wannan abun ba ne. Daina wannan muguncin da kake yi shine maganin. To shine fa.
وفي رواية أخرى.
Ya zo a cikin wata ruwaya daban.
من خبز شعير يومين متواليين.
Daga gurasa ta sha'ir kwana biyu ma shugaba bai taba cika cikinsa ba.
ولو شاء لآتاه الله ما لا يخطر ببال.
Inda ya ga dama sai Allah ya bashi abin da zuciyar ɗan adam ma bata taba tuno shi ba.
وفي رواية أخرى.
Ya zo a cikin wata ruwaya daban.
ما شبع آل رسول الله صلى الله عليه وسلم من خبز بر حتى لقي الله عز وجل.
Wato shugaba sallallahu alaihi wasallama bai taba koshi daga gurasa ta alkama ba har ya haɗu da Allah. Ma'ana bai taba ƙoshi ba har i gamu da Allah.
وقالت عائشة رضي الله عنها.
Nana Aisha, Allah ya ji kanta, Allah ƙara mata yadda, tana cewa:
ما ترك رسول الله صلى الله عليه وسلم دينارا ولا درهما ولا شاة ولا بعيرا.
To kaga shine abin da Alhassan al-Basri ya faɗa na maganar siffofin karen nan da aka faɗa. Kaga yana daga siffar kare ba zai taɓa cin abinci ya ƙoshi ba. Yasa zaka cikinsa ya ɗame. Shi yasa ba za ka taɓa samun dabba mai lafiyarsa a duniya ba. Kare ba sai a yi masa mugun rauni ma ka dinga jin tausayinsa, ana kwana biyu sai ga ya warke kuma. Saboda shi a tsarin yadda Allah yi don ya nuna mana cewa ku kula da kyau, sai zama shi kare dan ya dan taba abu shi kenan ya isa haka, baya ƙoshi, baya cika cikinsa gaba ɗaya, za ga cikinsa ya ɗame. To da haka ba za ka samu abu mai lafiyar kare ba.
Saboda wannan abin nan ɗin kuma duk abin da ya himmantu daga nan sai je wani garin ya dawo, kai kana bacci da safe asuba ka gan shi yana kwance a ƙofar gida, to wani garin ya je ya dawo, kai baka sani ba. To haka ne. To shine Nana Aisha ta ce shugaba sallallahu alaihi wasallama bai bar dinare ba, bai bar dirhami ba, wala shatan, bai bar akuya ba, wala ba'iran, bai bar raƙumi ba, ba abin da ya bari, sallallahu alaihi wasallam.
وفي حديث عمرو بن الحارث.
Ya zo a cikin hadisin Amru dan Harisu.
ما ترك رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا سلاحه وبغلته.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama bai bar komai ba sai takubban yakinsa, shine sayyidina sahibu saifi. To takubban nan suna nan har yanzu. Wa bagalatahu, da kuma wannan alfadarin nan nasa, tunda ita taguwa kaga ita bata daɗe ba, ita ma mutuwa ta yi. Jaki ya silmiya cikin rijiya, shi ya ga shugaba baya nan, shi ma izirma kansa izinduma rijiya ya mutu, saboda ba zai iya rayuwa a haka ba. To sai an ce alfadarin nan shine ya rayu. An ce ta ɗau tsawon lokaci wannan alfadarin nasa, har ta kai ma haƙoranta ma duk babu.
Allah.
Sahabbai sai dai a daka alkama a dinga sa mata, aka take ci ta wannan alfadarin nasa wanda daga Hunaini ita ya hau. Sallallahu alaihi wasallam.
وأرضا جعلها صدقة.
Da kuma yankin wata ƙasa da shugaba ya batta sadaka.
قالت عائشة رضي الله عنها.
Nana Aisha, Allah ya gare ta, ta ce:
ولقد مات وما في بيتي شيء يأكله ذو كبد.
Shugaba ya yi wafati, a ɗaki na babu wani abu da abu mai hanta da zai ci abin nan ya ƙoshi, babu.
إلا شطر شعير في رف لي.
A ɗaki na ba komai sai wani ɗan tafifin wato sha'ir ne. Shi kuwa sha'ir fa kamar gero fa yake a yanzu a gurin su Larabawan, bai fa a ce mu a gurinmu kamar matsayin gero. Gero a kan kanta ta a ajiye, ta ce shi kaɗai ne a ɗakina a lokacin.
وقال لي.
Kuma sai ya ce da ni:
إني أريد علي أن يجعل لي بدها مكة ذهبا.
Ya ce Allah ya yi min tayi cewa yanzu in ina so duk duwatsun nan na Maka a mayan mun da su zinare, in ina buƙata da na ɗiba su zama gwal, su zama zinare. An yi min tayin haka.
فقلت لا يا ربي.
Sai na ce-
أجوع يوما وأشبع يوما.
Ce a Ubangiji ya ce ina neman afuwa, a banni dai haka, yau in na ji yunwa, gobe in ƙoshi.
فأما اليوم الذي أجوع فيه فأتردأ إليك وأدعوك.
Ranar da zan ina jin yunwa, ma'ana ranar da zan nemi abu ya zama babu shi a hannuna, sai in kankan da kai zuwa gare ka, in ta roƙonka ka bani.
وأما اليوم الذي أشبع فيه فأحمدك وأثني عليك.
Ranar samu da ranar ƙoshi kuma sai in gode maka, in taima kirari. Allahu akbar.
وفي حديث آخر.
To ai kaga wannan shine maganin duniya kenan ko? Amma ita al'adar duniya, ai kaga ita Allah bai sa ƙoshi a cikin duniya ba. Domin yanzu akwai wanda ai yau ɗin nan ribar da zai ci ta kasuwanci, idan ya ce kar a sa a akawun ɗinsa a saka maka wannan kuɗin, kai ta cinsu har ranar da za ka mutu, baka buƙata komai. Amma shi zuciyarsa kishirwar da take yi, kai baka san irin bala'in kishirwar da yake ji. To wannan kishirwar ta mece ce? To abin da yake sa a daina jin wannan kishirwar shine haɗuwa da sha'anin shugaba. Ta yi wa Annabi salati, sai Allah ya baka abu, sai ka ji ka wadata. Amma mujarradan idan baka da alaka da sha'anin yi wa manzan Allah hidima da yawan yi wa manzan Allah salati, ka samu Miliyan 1 lokacin da baka da komai, kana neman ko naira 200 ma ko 300, to ya ka dinga burin Allah ka bani miliyan 1. Yana baka, to kishirwa ta ƙaru. Kishirwar ka da babu sai ya kaɗan ta 500 ko ta 1000. To ana baka miliyan 1, to kishirwa ta zama inci 10 yanzu. Ta ya zan zauna da miliyan 1 ga masu miliyan 1000 ina ji? Ce wannan motar da ta wuce ta gabana wajen miliyan 50 fa ake sai da ita, to ni ko miliyan 1 ce ma da ni. Ya mutum, to Ubangiji ka bani miliyan 100. Sai ya baka miliyan 100n, sai kishirwa ta karu. To zaman me nake da miliyan 100? Da kana kyauta ma sanda kana da miliyan 1, yanzu kuɗi na ƙaruwa, kyauta na raguwa. Saboda ai akwai inda kake so ka je, nan gun kuma har abada ba za ka ba. Wallah ba za ka ba. Ai shine kasarabin biqi'atin yahsibuhu zam'anu ma'an hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'an. To wannan rayuwar duniya kenan. Eh, wannan kawalwainiyar dai ta titi da an ana gudu a mota ana rana, sai ka ga ruwa can a malala akan titi. To ce to mu ƙarasa inda ruwan can yake, ka je gurin? Wallah ba za ka ba. To haka wannan kuɗin suke na duniya su ma. Ka samu miliyan 1000, to maimakon a zuwa taya ka murna shikenan ka komo masallaci kuma a ta hidima, a ta abubuwa, shikenan ka haƙura da wannan matsaloli. A yanzu kuma za a fara kuma. Yanzu a fara nema. To shi ku shugabanmu ga yadda ya nuna mana malam. Allahu akbar. Yasa shugaba ya ce ɗan adam da za a cika masa duniyan nan da kuɗi, to in ya ji labarin akwai duniya ta gaba ma sai ya kuma neman ta. Kware kuwa. Allah ya taimake mu. Allah ka sa hasken shugaba a zuciyarmu. Allah ka sa mana wadatar zuci, albarkar shugaba. Duk idan Allah ya sa maka wadatar zuciya, yake nan ka huta mana. Duk abin da Allah ya baka sai ka gode mar. Idan kuma ya ɗauke maka wadatar zuciya, ba yadda za a iya baka abu ka gode mar. Ya ce ya ni za ka bani baka ga abin da ka ba wasu wani ba? Eh, ni ka ban miliyan 20, shi kuma wani ka ba shi miliyan 1000. Malam, haka ne wani ɗan uwa muna tafiya da shi, na raka shi wata unguwa, shi ma fa mai hali ne fa, amma sai ya dinga cewa wai waɗansu Allah ya ba su wani abu. To wai shi ya manta da abin da Allah ya ba shi ba. Allahu akbar. Haka wannan ba kyau. To in kana jin annabi a zuciyarka, wanda Allah ya baka sai ka gamsu da shi. Wanda kuma ka gani a hannun wani Allah ya bashi, ka gode wa Allah da ya bashi. Eh, ka sa ya Allah ya riƙa masa ko ya ƙara masa. Kai ma ka wadata da anda Allah ya baka, sai ya ƙara maka. Wannan duk hasken manzan Allah ne. To Allah ka ba mu imani. Allah ƙara mana son shugaba. Allah ka sa hasken annabi a zuciyarmu. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka taimake mu. Allah ka daidaita halayenmu. Allah ka zaunar da mu cikin liɗifi. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.